Ta rantse da Allah sai ta taimaka wa Alhaji Abubakar ya lalata komai nasu, sannan ta koma mallaki kowannensu, yadda za ta fasa Sidira a ruwan sanyi. Yadda aka hana ta auren Alim, haka take son ta waye gari ta ji ta hana Sidira kwanciyar hankali a rayuwar aurenta. Ke ki kula zaki buge. Da sauri ta kalli gabanta tana sauke ajiyar zuciya cike da mamaki. Ta ya aka yi ta kusan buguwa da ƙarfin satellite haka? Na gode, ba ƙaramin ciwo zan ji ba, ta faɗa tana kallon Amil. Hankalin Alim yana ga wayar shi, ce, a duk lokacin da ka shirya alamomin tarar damuwa, sai Allah ya makantar da ganinka. Ga ki ga sahibi mai buzu buzu. Kallon shi Amil yayi cikin damuwa kar ya bata mishi tafiyar shi. Har cikin gidansu ta kai su, inda ta ajiye su a falon Daddy, sannan ta kuma fita ta shiga kawo musu abin da za su ci. Kallon juna suka yi shi da Alim, ya nuna mishi abincin da ido. Girgiza kai yayi tare da cewa a'a. Bayan ta gama ta zauna daga nesa da su. Kallon ta Alim yayi, sannan ya ce mata, ya karatu? Mun kusa gama insha Allah, in ji Amin. Duk sai ya diririce. Riƙe hannun shi Alim yayi tare da jinjina mishi kai alamun kar ka damu. Riƙe dan uwan yayi alamar yayi mata magana shine him. Ni kam na kasa bambance ku, waye yaya Amin, waye kuma yaya Alim? Miƙewa Alim yayi lokacin da wayar shi take ƙara, ya saka a kunne yake, baby love, ina zuwa. Ya fita ya ba su wuri. Ganin yadda Amin ɗin yake ta sake murmushi sa ta fahimtar shi ne. Shi kan baban soyayya yana fita, banda hira da bebin shi babu abin da suke yi. Har dai suka yi dogon hira. Fitowar Amin da Nadira ya sa shi kashe wayar tare da tura mata saƙon sai an jima. Kamar ya fasa ihu da ya ga saƙonta. Ya karanta ya fi sau 10, ya karanta ya kuma karantawa, sai da Amin ya bauta wayar yana kallon shi. Ko ka tambaye ni ya muka yi da ita? Da na ga kun fito da farin ciki ya sa na fahimtar ko kun gama ne, ya faɗa a sanyaye. Juyar da kai yayi tare da kallon wajen motar lokacin da Alim ke barin gida. Ta ce za ta aure ni ne bisa umarnin iyaye, amma mum ɗinta ba ta son auren, kuma tana goyon bayan mahaifiyarta, amma ba za ta iya bijirewa mahaifinta ba. Taka motar yayi tare da kashe motar, ya fita daga cikin motar. Ya fita daga cikin motar, bai saurari Amal bai rufe motar yadda ba zai iya fita ba. Ya shige cikin gidan tare da sallama. Fitowa Hajiya Ubaida ta yi tana kallon shi, tana faɗin, Amal, shigo mana. Alim ne, na zo gurin ku ne ke da Nadira. Oke, mu shiga daga ciki. Shiga yi suka zauna a falon. Kawo mishi abin sha aka yi, girgiza kai tare da cewa ya ishe ni. Sai da ya nutsu tare da kai hannun shi biyu ya haɗa fuskar shi kafin ya ce mata, ni ne Hassan ɗan Amin, shaƙiƙin shi, abokin haihuwar shi, tagwayen shi, yan biyun shi. Shiru yayi tare da lamshe idanuwan shi tare da kai hannun shi bayan ya ja wani irin iska. Wani lokaci muna tare da abin da muka so, amma ba mu fahimtar ƙiyayyar shi sai wani al'amari ya faru. Yau na zo ne ba don kaina ba, ba don na isa ba, don ni da Husaini kowa ba ne. Mun zo neman soyayyar ki tare da neman sa albarkar ki, ba don komai ba sai don kina da ikon hana ta karɓar Amin a matsayin abokin rayuwarta. Ke uwa ce, na sani kina gudun halin Amin da ma mutanen gidanmu. Hajiya, na rantse da Allah wanda babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, musu ba zan taɓa barin a yi da ita ba. Balle kuma ɗan uwana ba zai taɓa cutar da yarki ba. Hajiya, yarki ga ta nan, insha Allah ba zan taɓa barin wani ya cutar da ita ba, balle ya samu damar koyi da wani ba. Ki tuna yaron da ya taso babu tausayawar uwa, babu domin uwa a tare da shi, ta ya zai fahimci goben shi? Ina da yaƙinin Nadira za ta iya kawo wani sauyi da baki ba zai iya fahimtar haka ba. Idan wani abu zai fito, to wallahi sai dai daga wani gurin, na dai daga gurin shi ba. Na yarda da ɗan uwana. Sannan ya zuba gwiwar shi a ƙasa tare da roƙon Hajiya Ubaida ta saka baki akan soyayyar Nadira da Amin. Jikinta ne ya mugun sanyi, tana ji a wani gurin bata taɓa sanin cewa ‘yarta za ta kawo wanda zai nemi a ba ɗan uwan shi aurenta ba. Shi rayuwar aure babu tilastawa, ganin damar ka ne ka zauna da abokin tarayyar ka, ganin damar ka ne ka ce ba ka yi. Daga haka ya fice uwar shi ya bar su cikin nazari. Tabbas wannan zance da yayi gaskiya ne, amma ita ba ta son damuwar da za ta lalata zumuncin da aka yi na shekaru da dama. Kallon Nadira ta yi sannan ta ce mata, me kika gani da abin da ya nema? Mami, duk abin da kika ce shikenan. Yadda take magana saka ɗauka ta Allah ce. Nan kuwa kamar da tashi ta buga tsalle da ihu ne. Shikenan, je ki, za mu yi magana da daddy ɗinki. Gyaɗa kai ta yi tare da barin falon ta shiga ɗaki. Saka ki ta yi sannan ta ce, wa zan ci uban kowa ɗaya bayan ɗaya, sai na buwaye ku. Yana fita ya samu Amil ya buga tagumi. Shiga motar yayi bai ce mishi komai ba. Ka san yarinyar ka ta fahimci cewa ba kai ne ba. Ka bar wayar ta kira ban ɗauka ba, ya dame ni shine na ɗauka.
Amma yarinyar nan ina ɗauka ta ce min ina mai wayar. Sai kashe kiran na yi, ga uban saƙon da ta yi ta turo maka. Amsar wayar yayi tare da duba saƙonni. Murmushi yayi sannan ya tura mata da amsa. Yana lura da Alim ya ƙi ya ce mishi komai akan abin da ya shiga yi a cikin gidan, sai ma ƙara share batun da yayi. Shi ma a nashi ra'ayin ba zai gaya wa Amin abin da ya faru ba, ya san halin shi, yanzu sai ya haukace musu. Shi kuma abin da baya so kenan, don haka ya share zancen kamar bai san Amil ɗin yana son ji daga gare shi ba. Matsalarsa kowannensu ba zai iya jure damuwan ɗan uwan shi ba, musamman Alim baya ƙaunar abin da zai taɓa wa Amir rai. Asali ma tattalin farin cikin shi yake. Bayan kwana 2 da zuwan su gidan su Nadira, suka kuma shiryawa suna hira kamar yadda suka yi a wancan lokacin. Suka nufi Haɗeja da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar. Har cikin gidan suka shiga tare da gaida mutanen gidan. Tana jin shi suna magana da Baba Halliru, amma take ko leƙowa. Haka suka fita waje. A cikin ɗakin ko shiryawa take a nutse tare da gyara jikinta. Farin hoda ta shafa tare da murza mai a giranta. Lipstick kawai ta shafa. Tana gamawa ta ɗauko wata Arabian gown golden ta saka tare da gyara ɗaurin igiyar shi a bayanta. Tana gamawa ta ɗauki top baƙi na ƙaramin ta saka, sannan ta naɗa kanta, sannan ta ɗauko flat shoe ta saka, sannan ta juya ta kalli Saratu. Sake baki ta yi ta ce mata, "Wallahi banda ke ce sai na ce ba Sidira da na sani ba ce a gabana. Kin koma kalar Larabawa." Murmushi na yi sannan na ce mata, "Zo mu je don Allah." A hankali ta miƙe tare da murza turaruka na, sannan ta ɗauki tiren kayan sha da muka haɗa musu tare da pepper fish muka fito da su, don har kasuwa muka shiga inda muka sayo kayan da za mu yi amfani da shi. Muna fitowa na hango su, shi yana cikin motar, Yaya Amil yana tsaye. Kallon Saratu nan ya ce mata, "Za ki iya gane su?" "A'a wallahi, wannan yanayin ba zan iya fahimtar komai ba." Muna zuwa na wuce shi na zuba wa Yaya Amil ido. "Fito," na ce mishi. Aiko yana fitowa na gani yar cakwai a gaban shi. Baya na yi da hannuna ya riƙe su tare da ɗan juyawa ina neman yadda zan rena mishi hankali, irin abun nan da yara suke idan suna son abu su kai hannunsu bayan su suna ɗan moving kaɗan kaɗan. "Yaya Amin, koma abinka." Har ya shige zai zauna na ce mishi, "A'a, ba a nan ba." Kallo na yi sannan ya ce, "Ina?" Bayan mota nuna mishi tare da ɗage mishi gira. Gyaɗa kai ya yi sannan ya fita ya shiga bayan motar yana kallo na har ya shiga bayan, sannan na amshi abin da muka kawo na saka a gurin shi. Na kalli Yaya Amin na ce mishi, "Shiga ku ci abincin ƙazamai." Na faɗi haka kaina a sunkuye ina wasa da hannuna. Shiru yayi sannan ya ce min, "To matar Hassan." Da sauri na ɗago kaina, murmushi ya min sannan ya shiga motar. Mu kuma muka juya, na tura wa Yaya Amil saƙon, "Idan kun gama ka min magana." Tunda suka shiga motar ƙamshin kifin ya cika musu hanci. Murmushi suka yi bayan sun kalli juna suka fara ci. Ba ka jin komai sai ƙaran su ana kwashe girkin yar ƙwaila. Alisan Allah ya sa mata matana ta iya girki irin su da na warke domin ko waje ba zan fita ba. To maza kwashi garan bakar mace. Suka kwashe da dariya. Suna gamawa suka fito tare da wanke bakinsu da hannuwansu. Amir ya ce, "Baby love, kin ci na biya wannan girkin domin na ji daɗin shi. Gaskiya girkin ya haɗu ba laifi." Tura mata saƙo ya yi a kan sun gama. Yana turawa ya zuba wa ƙofar gidan idanu. Ƙarar saƙon da ya ji tare da dubawa wanda ya daidai da fitowarta. Ƙura min ido ya yi sannan ya naɗa hannun shi a ƙirji. Cikin natsuwa na isa gare shi tare da sunkuyar da kaina. "My sugar puss." Da sauri na ɗago kaina tare da rufe fuska na ina dariya cike da kunya. Takowa ya gabana yana faɗin, "Na rantse da Allah sai na mai da ke mara kunya. Yadda babu wanda ya isa ya shigo gidanmu ki ji kunyar shi matuƙar ba Ummi da Mom ko Abba ba ne. Sai ko twins bros. Ke Kandi ba ɗina ce, don haka ki daina jin kunyar sunayen da zan kira ki da shi, saboda ni ba ni da sauƙi akan abin da nake so." Takowa ya gabana tare da tare ni da ido. "Ba ni da kunya akan ki, kuma na san za ki yi haƙuri da ni saboda zan zama yaronki. I promise to stand by your side forever and forever." Sunkuyar da kaina na yi, na rasa wani irin dace na yi ne a rayuwata. Yaya Alim yana min son da ban san iyakar shi ba. A sanyaye na ce mishi, "I didn't find your face. Dan Allah ku gama Romeo da Juliet, ina son zan tafi gurin hot chocolate ɗina," in ji Amil ya faɗa tare da leƙowa. "Oh, za mu tafi." Murmushi na yi sannan na ce mishi, "To, na gode muku sosai." Kunyar shi ta saka na kamo haɓar gyale na ina murmushi. Juyawa yayi bayan motar ya shiga, fitar man da wasu jakuna tare da kawo min gabana.
Ya yi ƙasa da bakin shi daidai kunne na ya ce min, akwai wasu kaya na musamman, ki adana min su, shine na first night ɗin mu. Ki gwada su, amma idan ba su yi ba ki turo min saƙon, zan saka wasu a kayan lefen da za su kawo miki. Amma na ga akwai na wancan auren, babu abin da na yi da su, kayan kwalliyar ma sun ɗauko lalacewa. Na faɗa mishi. Yadda yake kallon baki na sa na rufewa tare da sake dariya ina kallon shi. Cizon lips ɗinsa ya yi tare da cewa, "Ke, idan na kama ki za ki yi kukan jini, ban ƙyale ki ba." Riƙe kunne na na yi tare da narke fuska na ce mishi, "I'm sorry my Iceman, ba zan kuma ba." Juyawa yana faɗin, "Ki jira ranar da ba zan ji roƙon ki ba, ba zan saurari kukan ki ba." Da sauri na kwashi kayan na kulle cikin gidan. Aiko ya fashe da dariya mugu kawai. Har na shiga ɗakin Masahiya da Inna Lantana suna tsaye kamar wasu statues. Saratu na miƙawa kayan na fito. Ina tsaye gashi unguwar babu mutane, da sassarfa na isa tare da rungume shi. Matse ni yayi cikin nutsuwa tare da saka bakin shi kunne na. A hankali ya sauke ke tare da cewa, "Okay my honey, za mu tafi, sai an kwana biyu." Gyaɗa mishi kai na yi sannan na ce mishi, mun yi sallama na uku kenan, na 10 ma za mu yi. Sanin ba zai taɓa bari na yi tafiyar shi ba yasa na juyawa na bar shi a wurin. Allah sarki yaya Amin, sai ya zama kamar baƙo a cikin mu, domin a zahirance salon soyayyar su ya kayatar da shi. Duk wannan abin da suke yi yana jin zai iya, amma matsalar shi na ce ba za ta yi ta rena mishi hankali har haka ba. Har Alim ya shigo suka fara tafiya, murmushi yake yana kallon sakonnin da suka shigo mishi. Murmushi yayi sannan ya tura mata da amsa. Don Allah ka ijiye wayar nan ka koya min yadda ni ma zan ɗauke zuciyarta da zafafan kalamai. Murmushi yayi tare da dafa ƙirjin shi ya ce mishi, bambancin mu a zahiri kalilanci, amma a fagen soyayya kowa da abin da yake so. Don haka ka ji a ranka za ka iya abin da ma ba zan iya ba. Gani nake kamar ba zan iya ba, ya faɗa a sanyaye. No ɗan uwa, za ka iya mana, ni na taso a duniyar da ake baje hajar soyayya ne, kuma komai kyan abu za ka samu sun iya ririta shi da soyayya. Na fito a inda namiji yake raka matar shi asibiti ne, ka ji a ranka duk abin da za ka yi sadaukarwa ce ga soyayyarka. Cikin jin daɗi Amin yake gyaɗa mishi kai. Sati 2 tsakanin iyayen suka shiga al'amarin, kuma kowanne ɓangare sun amince da junansu, da haka suka saka bikin kusa-kusa bayan an musu baiko. Yayar maman Sidra Binta ita ta zo ta ɗauke ta suka nufi Kano da ita kafin ta fara mata gyaran jiki, sai da ta kai ta asibiti aka duba ko tana da infection, ana cewa babu, ta ɗauke ta zuwa gurin wata 'yar Lebanon, Hajiya Raziya. Matar har ijiye amare take, don haka bikin an saka shi nan da wata 3. Aka ijiye Sidra a gurinta. Ga masu buƙatar contact Zahra gashi nan. Gyara sosai ake min wanda ya shiga cikin jikina sosai. Duk inda na zauna ƙamshi yake kama gurin. A hankali na fara samun yawan buƙatar shi a raina. Wani lokaci kuma in zauna in yi ta murmushi. Saƙonni kuwa muna yin su a tsakaninmu ba adadi. Haka muke sallama sau 100. Idan ya kira ni da suna baya kuma maimaitawa, sai dai ya kira ni da wani suna. Shi yasa ni ma na mai da hankali gurin neman romantic nicknames, kuma na samu. Don haka yadda bakin shi baya gajiya, haka ni ma nawa baya gajiya. A hankali ya gama juya wayar hannun shi. Tun ɗazun yake kiranta bata ɗaga wayar ba. Asali ma ya kai awa 1 a ƙofar gidansu. Ina cikin motar shi ya ji diran mota a bakin gate ɗin. A hankali ta buɗe ƙofar shiga harabar gidan, ta yi tozali da motar shi, haɗe yawu ta yi, sannan ta ja ƙafar ta tare da nufa inda motar shi take, ta buɗe motar tare da cewa, "Ka yi haƙuri." Murmushi yayi sannan ya ce mata, "Kar ki damu, zauna." Shiru ne ya gifta tsakaninsu kafin ya ce mata, "Me yake buƙata na hidimar?" "Babu komai, sai dai zan haɗa ka da ƙawata ko za ta fi ni sanin abin da ake buƙata na bikin." "To ba damuwa." Ya miƙa mata wayar shi ta saka numban Ariana sannan ta miƙa mishi. Garin karɓa ya riƙe har da hannunta. Kallon juna suka yi na wasu lokuta kafin suka janye hannunsu. Har ga Allah Ahmad so yake mata har cikin ruhin shi. Wani irin mahaukaciyar soyayya yake mata wanda ko da za a fita a gaya mashi wace ce ita ba zai taɓa ƙyale ta ba, saboda yana son ta ne, baya jin zai iya ɗaukar kasadar rabuwa da ita. Ganin ta yake ita ce daidai da shi a wannan lokacin, baya kuma tunanin akwai dalilin da zai sa a raba shi da ita. Nazara mace ce har mace, matsalar ta ƙazamin burin da mugun rayuwar da ta saka kanta ciki ne, kuma ko iyayenta da ƙawayenta, musamman Aryana, bata san abin da take aikatawa ba. Ta dai san labarin harƙalla da suke da Alhaji Abubakar. Yanzu ma dawowarta daga gurin shi ta fito, ta je ta ya tsotse ta, shine ta dawo, amma da yake Burat ne a ranta kawai fuska ta yi, amma ranta ba wai ya so lasar da ya yi mata ba ne. Kallon ta yi cikin natsuwa sannan ya ce mata, "To zan iya tafiya." Kallon shi ta yi tana mai cizon lips ɗinta, sannan ta gyaɗa mashi kai. A sanyaye ta juya za ta fita. Ya riƙe hannunta tare da fusgo ya yi ƙirjin shi tare da tsare ta da idanuwan shi, yana mata wani irin sassanyar kallo. Ba zai ce ga lokacin da ya faɗa soyayyar ta ba, bata ya riga da ya yi mishi mungun kamu. A hankali ya yake jan fuskar ta into him face, ya ga yadda ta lumshe idanuwa. Wani banzan kallo ya yi mata cikin wani irin karsashi ya ce mata, "Can I kiss you?" Wani uban kamshin baby ta ji ya bugu hancinta, sai da ta lumshe idanuwanta tare da sunkuyar da kanta. Sumbatar goshin ta yi tare da ɗago kanta a karkace ba ta wani banzan ya bata a lips ɗinta na ƙasa. Gabaki ɗaya jikinta ya mutu. Buɗe idanuwan ta yi tare da kallon cikin idanuwan shi. A hankali ta sake mishi jikinta. Kamo hannunta yi tare da kaiwa fuskar shi kafin ya yi breaking kiss ɗin. Yana kallon yadda take sauke wani irin breath a haukace kamar wacce ta yi gudun tsere. Sai da ta yi hugging ɗin shi tight kamar za ta shige jikin shi kafin ya saka hannun shi ya janye ta daga jikin shi tare da juyar da kanshi yana sake wani cutie smile. "Okay honey, zan tafi." A wani lalace ta kalle shi tare da narkar da fuskarta kamar za ta tsala ihu take ji saboda shi totally unexpected sunan da ta kira ta da shi. Sai wani iya yi take, ta rasa inda za ta sa kanta yau. "Zan tafi, na gode." Da sauri ta buɗe motar ta fita, jikinta na wani irin sanyi ta bar gurin shi. Murmushi sannan ya shafa wuyar shi. Wayar shi ya ɗauka, ya manta bai amshi namban ta ba. Kallon ta yi tana kusa da shiga cikin gidansu ya fita ya ce mata, "Hi." A hankali ta juya. Murmushi ya mata sannan ya rufe motar ya nufi gurinta. Sai lokacin ta ga shigar jikin shi. Wasu irin dressing yayi na ɗaukar hankali, yanda yake takun shi zaka rantse basarake ne Malam Amir. Yana isa ya miƙa mata wayar shi tare da tsare ta da idanuwan shi. Digital amsar wayar shi ta yi ta zuba mishi namban ta, sannan ta kira ya ji wayar ta shiga za ta miƙa mishi ya riƙe hannunta suna kallon juna. "Na gode." Murmushi ta yi sannan ta janye hannunta ta nufi cikin gidan. Jikinta na ƙara sanyi, tana jin shi kamar kyauta ne a rayuwarta. Bata taɓa ganin wanda ya haɗu da wacece bai san wacece ita ba. Ya gigice sai Amil gaba ɗaya bai damu da ya san wacece ita ba. Kai the only thing da ya sani shine yana son ta. Tunda ta shiga ɗakin ta ta kwanta rubda ciki. Tana jin wani karsashi kiss ɗin da ya yi mata tare da jin wani irin yanayi na musamman. Ƙara narkewa ta yi a gadon tare da lumshe idanuwanta. Tana kuma jin yadda ya yi hugging ɗinta. Tana jin hannun shi a jikinta. Cikin wani irin kasalalliyar murya mai mungun jan hankali da mai da wata irin fitina ta ɗauka. "Babu wata matsala, yaya Amin, ka koma lafiya? Gani a cikin gidanku baki bani damar tafiya ba." Kamar yana gabanta ta fito da sauri, yana saman motar shi riƙe da wayar shi. Yana duba ƙofar fitowar ta, idanuwan shi na kanta. Dira yayi daga saman motar ya tako gabanta. "Baby, baki ce na taho shi yasa na zauna jiran ki." Dafa goshinta ta yi sannan ta ce mishi, "Ban san yadda ka ɗauke ni ba, bar son da kake min yayi yawa. Please ka rage kar ya zam." A gigice isa gabanta tare da riƙo hannunta. "Nadira, ke ce mace na farko da na fara so. Har zan iya rage son ki? I promise you babu wanda ya isa ya wulaƙanta min ke. Zan so ki sama da yadda nake son kowa. Please accept my love." "Zan so ka amma sai na ga yadda." "Please kar ki ce haka, ki zo ni. Tun yanzu ki gaya min me kike so, gaya min abin da zan miki, na shirya miki duniyar ki. Na ƙawata miki rayuwarki, don Allah ki amshi soyayya ta." Cikin wani irin jan aji ta taɓa bakinta sannan ta ce mishi, "Kar ka damu, ina tare da kai ɗani ne." Allah sarki.
Abu ɗaya yake buƙata daga gare ta kuma ta fahimci haka, so take ta gano weak point shi. A fahimtar ta, son da yake mata shine abin da take son ji by now ta kuma ji, don haka ba tare da ya fahimci abin da ke ranta ba ta ce mishi, "Ina son ka nima, amma ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa sauraron wani ba. Idan kuma za ka iya sauraron ko da twins brother ɗinka ne kawai ka je, na fasa abu." Rufe mata baki ya yi tare da girgiza mata kai yana kallon beautiful face ɗinta. Lumshe idanuwan shi yayi sannan ya ce mata, "Bayan Abba, Mommy, Ummi, twins brothers shine ma ha. Please karki ce kin fasa aure na, karki shiga tsakanin abokin haihuwata. Don Allah karki haɗa soyayyar ki da tashi. Ba wai don bana son ki ba, dan uwana shine farin ciki na kuma ni ma ni ne farin cikin shi." Wani irin numfashi ya sauke tare da kallon ta kafin ya ci gaba da cewa, "I love you fiye da yadda yake tsammani, but my twins brother zan iya samun mata.
Sama da ke, amma ba zan iya samun sama da breast ɗina ba. Zan tafi, na gode sosai. Akwai wasu matan a duniya, wasu ma yau za a haife su, wasu kuma an haife su, wasu kuma an samar da cikinsu. Zan iya haƙura da komai banda mutumin da ya sha duka saboda ni, banda mutumin da aka rufe shi saboda ni. Ki gaya min mutumin da ya tsallake rijiya da baya saboda zan iya janye soyayyar shi ne? Ke zan samu madadin ki shifa. Na gode. Ya juya zai tafi, ta ce mishi, ka yi haƙuri, ni ma ina son ka da kuma tun tsoro da bai kula ta bai tafiyar shi har cikin motar shi ya shiga tare da kallon ta, sannan ya sake mata murmushi, ya karkata hancin motar tare da ficewa daga cikin gidan. Shiru ta yi tare da yin wani iri da face ɗinta, tana kallon yadda yake jan motar ba tare da ya kuma kallon ta ko ta madubin motar ba. Bata rai ta yi tare da kallon wayarta, sannan ta kuma tura wa Alhaji Abubakar abin da suka yi da Amin. Take turo mata da cewa, ki da muke amince mishi. Taɓa baki ta yi tare da juyawa cikin gidansu. To mai saurari, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.